Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wasu Mazan, kashi na 20. Ita kuwa Azima tana shiga ɗakinta ta wuce ta faɗa kan gado. Haɗe da fashewa ta kuka tana goge bakinta. Daidai da rana ɗaya ba ta taɓa tsammanin cewa Asim zai iya juya mata baya ba. Balle har da bakin sai furta mata kalmar rabuwa tsakaninsu. Kenan da abin da take a kansa ya zama hauka. Musamman ya ɓata mata rayuwa, ya saka ta zama wa mallakinsa shi kaɗai, yana morarta a duk lokacin da yake so. Wannan abin wani irin cin amana ne mata da ba za ta taɓa yafe mishi ba. Haka ta dinga jero kanta tambayoyi lokaci guda tana kuka haɗe da jin ya cutar da ita, cutarwa mafi girma a rayuwarta. Da ire-iren waɗannan tunane-tunane ta yi na rana har zuwa daren Allah. Ba ta ƙara shan mamaki ba sai da ta ƙarfe 12 na dare ta yi. Asim bai neme ta ba ko a waya. Kasa hakura ce ta jawo ya ta kamo lambarsa da ta saving da baby. Ta kira. Sai da ta kira kusan sau uku bai ɗaga ba, sai a nan huɗu ya ɗaga. Lokacin suna kwance tare da Zinat ta shige jikinsa. Bello, dare ya yi, ina wajen iyalina, ka bari gobe za mu ƙarasa maganar. Yana gama faɗar hakan ya tsinke kiran ba tare da ya tsaya sauraron abin da za ta ce ba. Buɗe baki Azima ta cike da takaici da kuma mamaki. Ni ce Bello? Asim yau ni yake kira da Bello? Tsabar ya raina mana wayo? Ta ƙare maganar hawaye na zubo mata a fuska. Tabbas tana matuƙar son Asim, amma dole ta ɗauki fansa akan wannan abin da ya mata. Kiran da ya shigo wayar ta ne sa ta tunani da take yi ya katse tare da ɗaya kiran da sauri ba tare da ta jira duba lambar wanda ke kiranta ba. Azima, baki bacci ba? Ta ji muryar Imran ta dakar mata dodon kunnuwa. Da sauri ta dafe kirjinta sakamakon wani irin muguwar faduwar gaba da ya. Hello Azima, ya sake faɗa tare da ci gaba da cewa, Azima, shirinki yakan sa ni farin ciki, amma da zan samu ki taimaka ki yi min magana da na ji daɗi. Na san sosai kwakwalwarki ce ta tuna miki da abubuwan da ya faru a tsakanin mu ɗazu. Na Allah Azima, ki daure ki bani kanki ko da so ɗaya ne. Wallahi ke kaɗai ce nake so a wannan lokacin, ke kaɗai ce damuwata, ke kaɗai za ki kashe wutar da ke ruwa a cikin zuciyata. Wai Imran, wani irin mutum ne, wani irin dabbanci ne ke damunka da ba za ka fahimcewa ni ba na ra'ayinka ba, balle har na bari ka kwanta da ni? Please and please, dan Allah ka shafa min lafiya tunda ba ni kaɗai ba ce mace. Amma ke kaɗai ce macen da ke da abubuwan da nake buƙata a yanzu. Azima, kar ki manta so ɗaya fa na ce, ba wai fa na ce so da yawa ba, kuma ba na ce ki zama yarinya ta bace. Ko ma me, ni dai ka rabu da ni, ka ƙyale ni, kuma ka je ka warware zaren da ka kulla a tsakanina da kai a wajen Asim. Idan ba haka ba, ba zan taɓa yafe maka ba har ƙarshen rayuwata. Kuma ko za a mutu ni Azima wallahi ba zan aure ka ba. Na sani mana, ni kaina ba zan aure ki ba. Na bullo ta wannan hanyar ne kawai saboda in samu cikar burina a kanki. Tunda Asim ya ce ba zai bari na yi rawar gaban hantsina ba da ke sai idan auren ki zan yi. Ke ma kin nuna min taurin kai. Kin ga kuwa dole ne na yi duk yanda zan yi na samu haka ta cimma ruwa ko? Lallai iska na wahalar da ni kayan kara. Don kuwa duk hanyar da zaka bi ba za ka taɓa cimma burinka ba. Jikina, zuciyata da kuma ruhina duka na Asim ne. Su na tanadawa. Don shi kaɗai nake so kuma nake burin aure a duniya. Ban damu da hakan ba. Ni kaina zan so ki auren Asim kuma zan iya taimaka miki akan hakan matuƙar zaki amince da ni. Kin ga ki bani in baki ba zai zamo laifi ba. Wannan shawara ce da za ta taimaka miki wajen cika burinki, kuma ni ma ta taimaka mini wajen cikar na. Dan haka na baki dama ki yi tunani akan haka Azima, ko kuma masoyin naki ya bani aurenki da kanki. Ya kare magana cike da shakiyanci yana dariya tare da kashe wayar. Cilli da wayar ta ta gefe tana ji tamkar ta fashe da wani sabon kukan. Amma ina, hakan ya gagara saboda yadda abubuwa suka taru suka yi mata yawa a ƙwaƙwalwa. Tun daga ranar da ya fara kiranta a waya sanar da ita bukatarsa.
Har zuwa yau da ya mata wulakancin da ya mata a waje. Da kuma yanda yake zayyane mata muradansa da suka ƙunshi ɗaya daga cikin mafitar da take tunani. Ta yaya za ta samu a kanta? Tabbas tana son Asim har yanzu duk da ɓata mata ran da ya. Haka kuma burin aurensa shine mafarkanta ko da yaushe. Amma ba ta jin za ta iya wa Imran abokinsa kanta don ya taimaka mata wajen mallakarsa. Haka ta yi ta juye-juye saman gado ba tare da ta samu bacci ya ɗauke ta ba, tana faman tunane-tunane akan shin za ta amince da shawarar Imran ne ko kuwa. Har aka kira sallah asuba ta tashi ta yi alwala ta sallah, sannan ta sake jawo wayarta. Kusan miss call 5 ta sake yi wa Asim, amma ya ƙi ɗagawa. Daga ƙarshe ma sai aka ce mata wayar a kashe take. Wurgi ta da ita kan gada haɗe da haɗe kanta da gwiwa ta fice da kuka. Wasa-wasa tun tana sa ran zai kira ta daga baya har ta fidda rai, saboda ita ko ta kira shi ba ta samun shi. Kimanin kwana 3 kenan yanzu duk ta yi baki ta rame, dan ko abinci ba ta ci. A ɓangare ɗaya kuma ga Imran ya kasa ya tsare, kullum cikin addabar ta yake da kira akan ta amince da shawararsa. Ya tabbatar mata ba zai cuce ta ba matuƙar ta ba shi haɗin kai, to zai cika mata burinta. Jin ba za ta iya haƙura da Asim bai sa ya misalin ƙarfe 10 na safe ta shirya fuskarta. Ido da ido, ko me zai faru ma ya faru, ita ta gaji da abin da yake mata. Kamar da yadda a duk lokacin da ta buƙaci ganin sa, kai tsaye take zuwa kamfaninsa ta iske shi har ofis ɗinsa. Ko da ko baya nan, sakatariyar kan yi mata tarba mai kyau tare da buɗe mata ta shiga kafin ya iso. Haka ma yau ko da ta je bai karaso ba, ta buɗe mata ofis ɗin ta shiga. Wani lumshe ido ta yi jin yadda kamshin turarensa da ya riga ya kama ofis ɗin ya dake hancinta. Nan take ta ji baki ɗaya memories ɗin abin da ya faru tsakanin su ya da mata ƙwaƙwalwa. A hankali ta buɗe idanuwanta tana kallon inda abubuwa suka wakana tsakanin su, tare da zagaye cikin ofis ɗin tana kallo ɗaya bayan ɗaya har ta kai kan kujerar da yake zama. Ta sa hannu ta ɗan tura ta kaɗan ta shiga jujjuyawa. Hannu ta sa ta dafe samanta ta tsaya cak tana ƙarewa kyakkyawar fuskarsa da ke jikin hotonsa a makala a jikin ofis ɗin kallo. Jiyawa ta da sauri tana kallon ƙofar shigowa ciki sakamakon jin da sai an turo ta da ƙarfi. Tak ya yi tsaye a bakin ƙofar lokacin da idanuwansa suka sarke da nata. Kafin ya ƙaraso daga ciki, har lokacin idanuwansa na kanta, ganin yadda ta ɗan faɗa, sai ya ji gabaki ɗaya ta ba shi tausayi. Buɗe baki ya da niyyar yi mata magana ya ga ta rugo da gudu ta rungume shi. Tana hawaye tamkar za ta tsaga jikinsa ta shige. Yadda ta rungume shi tana kuka. Me yasa? Me yasa baby za ka yi irin wannan hukuncin bayan ka san zuciyata ba za ta ɗauka ba? Me yasa za ka guje ni? Ka sadaukar da ni a muhallin da moriyar gangan jikina kawai ake sanyi. Imran san baya so na, amfani kawai yake so ya yi da ni. Dan Allah Asim, kada ka bari hakan ta faru. Domin kai kaɗai ne wa tanadin jikina. Cike da tausayi ya sa hannu zai rungume ta shi ma, sai kuma ya fasa, ya cire ta daga jikinsa tare da nuna mata kujerar da ke gefe. Da hannu ya ce, "Zauna Azima mai magana." "A'a baby, ni kawai ka soke wannan zancen. Wallahi ba zan yi rayuwa da kowa ba sai kai." "Zancen banza kike Azima. Shin kina mancewa ne da ina da mata?" Na ƙare magana tare da ajiye briefcase ɗin sa gefe ya ja kujera ya zauna. Cike da mamaki Azima ta tako gaban teburinta tana ƙare mishi kallo. "Shirme fa kace Asim. Ni ce nake shirme? Dan na ce ba zan yi rayuwa da kowa ba sai kai? Kai fa mijin mace huɗu ne, dan kana da mata sai hakan ya hana ka aure na? A bisa wani dalili bayan kai ne ka fi kowa cancanta ka aure ni?" "Kin ga, please, please Azima," ya faɗa yana da kansa ƙasa ɗaya ci gaba da cewa, "Na sha faɗa miki ni ba na sha'awar ƙara aure. Matata Zinat ta ishe ni. Hakan yasa da Imran ya nemi shiga rayuwarki na nuna miki lalle lalle hakan ba zai yiwu ba. Har sai in auren ki zai, saboda ba na son ki ci gaba da ɓata lokacin ki da zaman jira na." "No, kada ka yi min haka Asim, please." Azima ta faɗa haɗe da ja da baya. Hawaye na saukar mata a fuska. Har ta ga jikin ƙofa ta sulale a wajen tana kuka. Wani irin tausayinta ne ya rufe shi don ya san yadda take matuƙar son shi. Tasowa ya nufi wajen ta yana so ya rarrashe ta, amma da ya tuna alkawarin da ya wa Zinat daren jiya sai ya ji ba zai iya ba.
Ya jima tsaye gabanta yana kallon yadda take dirza kuka. Kafin can ya tursasa a zuciyarsa tare da sunkuya ya tsuguna kusa da ita. Haɗe da cewa, "Azima." Sai ya ji kawai ta rungume shi tana tura kanta cikin jikinsa. Tare da cewa, "A'a Asim, kada ka sake furta komai, iya kalaman da kunnuwa na suka tsinta daga sautin maganganunka sun wadatar. Kar ka ce za ka sake furta wata kalma, wallahi zan iya mutuwa." Ya buɗe baki zai yi magana ta fara ƙoƙarin nuna mishi soyayya. Ai kuwa nan take ya biye mata yana ƙara jefa ta cikin wutar sansa da irin salansa. Har suka tsunduma a duniyar da suka saba shigewa suka aikata masha'arsu. A tunaninta hakan zai sa ya janye ƙudurinsa. Amma ga mamakin da suna gama kamar wanda aka tsikara sai ta ga ya ture ta gefe. Cikin ɓacin rai na faɗin, "Kin ga Azima, ya isa haka tsakanin ni da ke. Idan har wannan abin ne yake buƙata tattare da ni, shi yasa kika liƙe wa rayuwata, to wannan shine na ƙarshe a tsakaninmu. Haba, wannan wani irin bala'i ne haka? Wallahi ba dan ina tausayin ki ba da sai na yi miki wulakancin da ba za ki taɓa manta da ni ba. Sanadiyar matsalar da kika haifar min da matata a cikin kwanakin nan 3 da kika dame ni da kira. Duk wannan abin da kika ga ina yi miki, ina lallaɓa ki ne kawai dan ki amince da Imran na samu mu rabuwa arziki da ke. Kuma ina son ke ma ki aure ki fita irin wannan rayuwar. Dan ni na tuba daga aikata ta. Ban haɗa matata da kowa. Ba kuma na son ɓata ranta, shi yasa ne mata alƙawarin zan daina duk wannan abin da nake. Amma ta sanadiyar kiraye-kirayen wayar ki sai da kika ja ɓacin ranta. Gashi kuma kin sa na sake aikata wani kuskuren. Shin wai ni kaɗai ne mace ne Azima da ba za ki haƙura ki ƙyale ni ba?" "A'a Asim, ba kai kaɗai ba ne. Amma kai kaɗai ne za ka iya martaba ni idan na aure ka. Tunda kai ne ka fara sani na a matsayin ƴa mace. Kuma kai kaɗai ne namijin da na fara sani a duk duniya." Dafe goshi kafin can ya ɗago idanuwansa da suka kada suka yi jajir saboda ɓacin rai da damuwa. Ya ce, "Nawa kike so Azima? Ki faɗa min ko nawa zan baki ki fita a rayuwata don Allah." Ya haɗe hannayensa waje ɗaya yana roƙonta don ya riga da ya yi wa Zinat alƙawari. Ba zai sake kula wata mace da sunan soyayya ba, balle har wani abu ya kuma shiga tsakaninsu. Don a tsammanin ta ita kawai soyayya ce yake yi da Azima da ta ga an addabe shi da kira. "Ba na buƙatar komai Asim daga gare ka, ni kai ɗin kai kanka nake buƙata." "Me yasa ba za ki gane ba Azima? To in dai haka ne ba za ki same ni ba Azima. Kawai ki haƙura." Ya faɗa haɗe da miƙewa juya zai bar wajen. Saurin riƙo ƙafarta sai tana kuka haɗe da cewa, "Kada ka yi min haka Asim. Wallahi ina son ka so mai yawa. Irin son da zan iya rasa rayuwata idan na rasa ka." A fusace ya juyo tare da maki a nan ta ce, "Ki je ki rasa ran naki wana. Wa yake da asara ne bayan ke? Kin ga ba ke kaɗai ba, kowace mace ba zan taɓa iya aure a duniya ba. Matuƙar matata Azima na raye. Don haka ki tashi ki fice min daga ofis kafin na sa a fitar min da ke." Kuka take yi sosai kamar ranta zai fita har ya koma gaban tebur ɗin da ke cikin ofis ɗin. Ya ɗauko ta da biro ya jefo mata. "Ki rubuta ko nawa ke so, kama daga kan 100,000 har zuwa miliyan 1 zan baki. Amma ki sa ranki daga yau ba ni baki." Can ta ji kukanta ya tsaya, ta kalli cek ɗin da ke gabanta ta kalle shi. Sannan ta sa tafin hannayenta ta goge hawayen da suka jika mata fuska. Haɗe da miƙewa tana ƙare mishi kallo. "Tabbas yau ka tabbatar muni da cewa mata na tabba kuskuren yarda da wasu mazan ire-irenka. Zan bar ka Asim, ko da hakan na nufin zan rabu da numfashina ne daga gangar jikina. Amma ina so ka sani ba komai ne kuɗi suke siya ba a duniya. Soyayya, lafiya, mutunci, ilimi da sauransu. Kuɗaɗe ba sa siyan su. Allah kaɗai shi yake ba da su ga duk wanda ya ga dama. Na yarda zan barka duk da irin tarin ƙaunar da nake maka. Don haka ka riƙe kuɗaɗen ka, bana buƙata. Ta ƙarasa magana tare da ɗaukan cek ɗin da biron ta ɗora mishi a kan tebul ɗin. Sannan ta ɗauki jakarta ta rataya ta bar ofis ɗin. Tafa take hawaye na sauka idanuwanta ta ƙarasa wajen motarta. Ta tayar ta bar kamfanin a guje. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.